Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. In ba mu manta ba, Alaramma Malam Hamza Ibrahim Kallari yana mana bayanin yadda ya haddace Alkur'ani. A ciki har ya mana bayanin yadda iyayen shi suka ɗebo abubuwa na alkhairi, aka yanka na raguna da sauransu, aka yi abinci don a yi masa wannan sha'ani na alkhairi, kasancewar ya haddace Alkur'ani. Jama'a, in fa mu manta ba, wannan yana daga cikin fa'idar da muke samu na alarammominmu. Iyayen da suka haife su fa ba marowata ba ne. Kar ku yi wa 'ya'yan rowa ga malamansu kuma ku ce suna son su yi karatun Alkur'ani. Kun ji da yadda ake. Alaramma, muna son ka ci gaba, ka ɗora inda ka tsayan nan don mu ƙara fa'idantuwa.
To alhamdulillah, kamar yadda mun faɗa, to bayan na dawo an gama wannan, to ni na ga duk karatun da na yi nan gidanmu ne, can ma kuma gurin kanin mahaifinmu ne. To sai na yi sha'awan, tunda na san na yi sha'awan zauna a irin su lakka, in kuma zauna a ƙarƙashin kiskadi, in je kiskadi, in shiga lakka, tunda na ga gadda suna yi, ni ko a cikin gida nke.
Shine me kenan?
Lakka wato 'yan ɗakuna ne na almajirai wanda na gaddawa, kuma ƙolawa ma suna da nasu ɓangaren, yawwa.
Wato ba manyan ɗakuna ba kenan.
'Yan ɗaki ne dai za a yi da gwargwado wanda yake na bai wuce mutum shi kadai, ko kuma wasu in yi faɗi ya zama mutum biyu.
Ya tara rana, ya tara ruwa.
Yawwa, abin nan. To shi kiskadi shi akan yi yar bukka ce a jikin ice. Yawwa, kiskadi ai asalinsa shi ma barbaci ne ya zama Hausa, da lakkan ma haka. Lakka ma'ana unguwar almajirai. To amma mu a Hausa in aka ce lakka, wato ainihin ɗakuna almajirai. In an ce kiskadi, ma'ana kiskadi gurin ice, wato gindin ice. To ma amma mu a Hausa ko ba gindin ice ba ne, inda za ka je wani gu ka zauna ka ware kake karatu, sunan nan ne kiskadinka. Yau wato kaga saboda haka ina sha'awan irin wannan su kuma in ga cewa tunda almajirai suka je wajen kwankila, to sai na yi sha'awan nima in ga linda mu ba a samu, sai in gane shi kwankila har ana maziga ana cewa kwankila kisan mai zari, kina kisa ana gamo ne. Wato ice ne za ku je ku yo, almajirai ku ɗauko shi a ka ku kawo, ko ku sayar don a samu ɗan abin da za a sai kuli-kuli da sauran abubuwa da za a ci don a yi karatu. Ko kuma malaminka mai kura ne sai ka kawo kura fa, ba mai cizo ba, mai mata. A gun gardin aka ce mai kura, wato gardin da yake da mata. Wato shi ne sunanta ya ka sa mata, isdilahi ne. Yau wato saboda tana cinye tula,
Sai in ya dage kenan.
Yauwa, saboda haka to sai Allah ya nufa sai na yi sha'awan ba zan koma can Mundumari ba, sai in ce bari mu koma ainihin Girgir, wato nan shi ma dai ƙasar Bada ne. To nan Girgir to akwai tsangayoyi.
Can wajen Gashuwa?
A wajen Gashuwa ne, amma ƙasar Bade, a local government naji yanzu ban san local government din da take ba. Yawa, ko ina ji ko Ja Kuskus ne, ina ji kamar Ja Kuskus ne. To sai ya zama a nan Girgir akwai tsangayoyi, akwai tsangaya daban-daban wanda ike da damuna to akan yi taru taru da kambuya. Na ji malam ya san taru.
Ai sai a ƙara mana bayani.
To abin da ake cewa taru, wata tsangayar in suna da yawa sai a ce kowane gaddi da rani kafin damuna ta yi, kafin lokacin noma, za ka kawo gunguman itace kamar guda 20. Akwai inda suke kawo 15 saboda yawansu. Akwai inda kowane gaddi ma zai kawo guda 40, kuma da kan buya. An san kan buya? Yan kiraren da za a zama makamashi. In 20 20 ne a tsangayar ku, in ka kawo wannan guda 20 din, sai ka kawo kan buya, wannan na makamashi ɗin, wannan yan kiraren sai ka kawo, sai ya zama na a ƙirga. Dama akwai mai karɓa zai rubuta, wanda bai yi ba to in an dawo daga rani.
Za a yi karatu, za a iya hana shi zuwa ya zauna akan gargari, ba zai zauna a gargari ba. Kuma akwai ɗangwali, akwai wanda kuma magwala wanda suke abin nan.
Arama, ka shigo da zurfi dan kalmomin suna nan da faɗi. Muna son za ka yi mana bayanansu daki-daki in Allah yadda idan muka dawo. Kafin mu dawo, muna son mu tambayi Alaramma Sheikh Sa'id Hassan Jingir, Allah ya gata malam, a cikin jawaban da kai mana na yadda ka haddace Alkur'ani, sai ka ce wato kai baka yi wato nan da nan ka haddace Alkur'ani, shekaru 15 a cikinsu ka haddace Alkur'ani, sannan kuma alo an baki wauzal. Allah shiga bata malam, sai mutum ya bi wa'annan ka'idojin a wannan lokacin ne yake haddace Alkur'ani, ko kuma ko mutum bai yi ba, cikin ikon Allah in ya fara haddar, Allah ya kan masa baiwa kawai ya haddace Alkur'anin?
To, alhamdulillah, a wancan lokaci ka san shi karatu da koyansa da karantar da shi, in ba a bi tsari ba, da wuya a ci nasara. Ai farawa da farko, galibi akan fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai a kai alam tara kaifa. In yaro ya kai nan, to sai a zo a fara rubuta masa sunayen harfa, abinda kaji alarmomin nan suke cewa babbaku.
Na'am, shine.
Ya fara, shine farko. Ya fara daga a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya kai alam tara kaifa. To wasu daga cikin yaran, kamar da na gaya ma, sun haddace da wannan ɗin surorin. Waɗansu kuma ba su haddace ba, amma dai an koya. Kai, da wuya ma ka sami yaron da bai haddace a'udhu billahi minash shaitanir rajim zuwa alam tara kaifa ba.
Shine ake cewa aje a koyi na sallah.
Yawwa, to sai a fara koyawa yaro babbaku, sunayen harfa, alif an baki da kati. To nan ma zuwa alam tara kaifa, domin ka duba harufan Alqur'ani duka, in ka ɗauko daga alhamdulillah rabbil alamin zuwa alam tara kaifa, to ba harafin da babu a nan. Ina ganin ko sai zaira, ko zaira ce babu.
Da zadi.
Da zal.
Zadi.
Zadi.
Zaira da zadi su biyu ne kawai ba, amma duk shauran harufan suna nan a waɗannan surori. Saboda kaga yaro ya riga ya san sunayen harufan, ya san kamanninsu, kuma kowanne da yadda ake rubutawa in aka zo rubutun. Domin ko yanzu in ka ɗauki wancan Alkur'ani da kake gani kusa da alaramma, da za ka buɗe, za ka ga yadda aka rubuta allin kafa a zamanta ba ɗaya da fa ba. Gallin kafa ba ɗaya da fa ba. Za ka gan su kowace da irin yadda kanta yake. Ka san doki?
Na san doki, Allah ya.
To ka san abin da ake ɗora ƙafa a kai in aka hau doki? Ka san sunansa? Abin da za a taka a hau sunansa likafa. To in ka dube shi yadda ake suka kera shi, shi wancan likafa na doki, to haka an likafa zamanta yake. Shi ya sanya daga nan ne suka samo suna. Za mu zo mu yi magana dai akan kowane suna na me yasa aka ce zadi, me yasa aka ce baguje, me ya sanya aka ce sadi.
Sun shekaru.
Yawwa, duk za ka ji wannan Allah da
To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Ana rama Malam Bala Yusuf, ka rubuta Alkur'ani, rubutun nan da kai, shin sai da ka haddace malamin ka ya maka umarni ka yi, ko kuma da ka kawai ka yi shi?
To alhamdulillahi, ai a jawabai ya ɗazu ya nuna haka. Abin da ya faru, na ce wannan Allah a jikinsa na fara satu.
Shakka.
To malami na ne da ba na hasha Alƙur'ani da ne na gaya masa, malam, na haddace, na sauka, na haddace Alƙur'ani. Bayan ya kai ni gida kamar na aka faɗa, ni ma an ja mun sauka, an mun komai da komai. Dan za a maka sauka, za a ɗinka maka riga asin da asin da hula mai kyau, sannan kuma malamin kama za a ɗinka masa riga asin da asin na riga.
Har malam ɗin?
Har malam sai a ɗinka masa asin da asin na riga, riga fiye da taka ake ɗinka malamin.
Allah.
Haka an ɗinka masa, an ɗinka masa, an yi komai da komai. Sannan an zo za a zo a yanka rago. Sannan kamar na suka faɗa, yan uwa za su zo taru, yan na kusa da nesa za su zo a taru, mata da maza za a zo a taru, mata suna cikin gida suna dafa abinci nan, kuma maza za nan za a zo a yi darasu. Ka zo da allanka, an rubuta, dama an rubuta suratul Fatiha da kitabi a cikin allan. Da aka rubuta suratul Fatiha da kitabi, Saboda haka an ce
Makiyatun wahaya sab'u ayat.
Sab'u ayat. Sannan ya zuwa kuma a ce saboda haka sai kuma a zo a ce suratu, wato suratu Baqarati wahaya 285 aya.
Baqarati. Madaniyatun Allahu
Za a rubuta, sannan kuma za a rubuta alif lam mim zuwa muflihuna. Za a rubuta, za a samu kyalle ko dan kwali sabo ko rawani sabo, za a zo a naɗe allon a rufe shi kamar yadda za aka kawo wannan allon na a cikin naɗa da dadduma. Za a kawo shi, sannan a zo a ajiye kamar na arama Malam Hamza ya faɗa. Sannan a zo a buɗe, sai an gama duk an taru gaba ɗaya, to sai a zo a babban aran mangulu zai zo, shi zai zo ya maka darasu. Idan malaminka ya haddace Alƙur'ani, shi arama ne, shi zai maka darasin. Idan kuma ba shi ba arama ba ne, to araman wannan area zai ba shi, zai je sa shi, wato kaman Saboda a girmama shi zai darasu.
A girmama shi, eh.
Saboda ana darasin nan ana saka kuɗi, ana ta ba da kuɗi, Ana sadaka,
Sadaka ba.
Allahu Allah.
ana ta ba da kuɗi, Har mata suna buɗe a cikin gida.
Allah.
Duk wannan amana duka. Saboda haka za a zo ta ba da kuɗi, a ta ba da kuɗi.
Allahu
Akwai lokacin da in aka zo ta saukan, sai an je kai ɗalibin ma ɗan in ba karin babba ne, wallahi sai an maka ƙunshi ma a hannu.
Ai, ya wuce.
Sai an maka ƙunshi a hannu. Saboda haka dan saboda a nuna wani abu ne da Allah, wato Allah ya girmama shi.
An goyi na Alƙur'ani.
An goyi na Alƙur'ani.
An goyi, dama haka ake.
Allahu
Wallahi an goyi na Alƙur'ani.
Allahu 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 Akbar.
A fin shekarar turare ne ai duk zaka je ya kashin turare kawai. Saboda yadda Allah dan a nuna wa littafin Allah ne, littafi ne mai girma wanda yake gaba ɗaya, wannan aka rasa shi yanzu.
Mai girma.
Yanzu mutane ya sa da shi Qur'ani ya ana kyashin ma a je a baiwa malamin wani abu. Saboda haka sai mutum ya sauka ma yaron ba za a ji ma shi ya za a sadaka ba, ba za a sauka ba gaba ɗaya.
Wani ma bai san
Mu ko da muka fara sabo ma da muka yi, sai an zo an yi an dafa wake, an yi sadakar wake ba ko kuma farfar nan da malam faɗa da hajjatin nan muke gama, sai an zo an dafa wake, an tara malamai, an yi addu'a.
Sabo zakara ne.
Yawa, sabbin aka zo kuma za a yanka zakara.
Wala ta kuma taure.
Taure za a yanka. Duk an arawa Qur'ani sai an yi wannan yanke yanken duka a mana, saboda a wa mutum addu'a ta alheri, a nuna littafin nan littafin Allah ne, ana girmama shi. Da haka sai a yi wannan. To an gama wannan aka yi, sannan kuma an mun wannan. To da na zo na haddace Alqur'ani kamar na faɗa, sai ya tafi wajen dan na ban malami na. Ni na kamun haddace Qur'ani na kai dan shekara 20 ni. Kafin in haddace Alqur'ani na kai dan shekara 20. Saboda malami na tafi da ni kamar na faɗa, shi ne Malam Isa, shi kawuna ne, kanin mahaifiyanmu ne. Da aka shi tafi da ni aka kai ni Ilalla. To da zo a Ilallan, bayan na fara girma, sai ce ni ya kamata ni na yi mata yanzu, dan shi bai da mata da ya yi kura ko kama na arama Malam Hamza ya faɗa. Sai ce ni to tunda na yi kura, kai kuma na ga Allah ya baka hazzi na hadisi Alqur'ani, da haka ka na yadda ka tafi. Sai muka tafi wani guri, na tafi wani guri ne da wasu gadda, muka je muka zauna. To da na haddace Qur'ani, sai na ga masa, nace na malam na haddace Qur'ani. Sai ce to zan taba ka in ji malami, zan ji yadda yake. Sai Yana mun kawo musabaka, a taba nan, a taba nan, a taba nan, sai ji shi ka da ce.
Amma musabaka.
To shine shi ban wannan Allah da izinin sa na fara satu, sai dai ban wannan, shi ban wannan Allah.
Yanzu ya kai kamar shekaru nawa kake tuna?
Wannan Allah Yanzu wannan Allah yanzu ya kai shekara 55 wannan Allah yanzu.
A gurin ka?
Saboda a guri na, a ni a guri na kai shekara 50, amma malami na da shi ya katu yi ma. Da aka dan je kawai sai ce to abin da zan fara maka, sai ɗauko Allahnsa da ya katu, sai ce to wannan Allah da ya kaje ka fara satu.
Allah.
Shi na fara satu wannan. Wannan shine abin da malami ta yi.
To Allah ya saka da alkhairi.
Ya saka da alkhairi.
Jama'a masu kallon mu, a cikin fadarussan nan da muke samu, ku ji fa, iyayen waɗannan alarammomi sun goyi bayan karatun, sun kyautata wa malaman, sun nemi malaman su sanya wa karatun 'ya'yansu albarka. A ji sanda fa za a yi musu wannan al'amari, sai da aka yi wa malamin ɗinki, aka feshe su da turare, aka yi wa 'ya'yan ɗinki, Aka ba malaman kuɗi.
Aka ba malaman kuɗi.
Sosai.
Allahu akbar.
Yawa kuma.
Allahu akbar. To kai da kake rikici da malamin 'ya'yanka akan kuɗin makaranta, Ka tuba, ko kuɗin Laraba ko kuɗin wata, a ce ka bayar kai ta sambatu, kuma ka ce kana son albarkar karatun, gyara.
Laraba.
Lokacin tuba yana nan a buɗe yake. Allah ka ba mu ikon tuba. Allah rama mala da Abdul Habi, Cikin abin da alarmomin nan suka bayyana, ko kai ma an maka wannan sanda ka haddace Alƙur'ani?
Kwarai da gaske, ai wannan watan abu ne, al'ada ce ta alheri ta arewa, wanda duk ya haddace Alƙur'ani to za a zo a yi masa wannan sauka, a mutunta Alƙur'ani, a mutunta wanda ya sauka, a mutunta mai darasin, a mutunta malaman, a nuna wannan karatun Alƙur'ani mai fahimta da muhimmanci. Kuma a cikin karatun Alƙur'ani nan, gaskiyar magana, alherin da yake ciki ya ke da mutum ke tsammani. Allah ya tusa alkhairai ba alkhairi ɗaya ba a cikin karatun Alkur'ani mai girma. Kuma wannan alarammomi da kake ganin su, in za su fito ba dan lalura ba, ba ma sa so ba, saboda lalura ce, amma ina son gaya maka abin da yake haddace a kansu. Watan kowanne bakin ka ɗauko, ina misali in ka ce abi a cikin Alkur'ani su uku ne, abiyati, abi ya da uka, suka ce sai dai abi lahabin, uku kenan, sai dai abi ta yan Borno, abi wai me gaji bare bare.
Allahu akbar.
Saboda haka
Wato saboda hadda ta bi jiki.
Ta bi jiki, sun alherin da
ba dama a ƙara, ba dama a rage. Allahu akbar, Allahu akbar.
Babu. Saboda haka alkhairin da Allah ya tura cikin karatun Alkur'ani, gaskiya mutane da sun sani, to wanda ma zai soki karatun Alkur'ani, gaskiya musulmai ba za su yarda ba.
Ai na.
Wanda ma zai soki karatun, kar a yi karatun Alkur'ani, wannan gurin akwai babban kuskure.
Subhanallah, ai laifi ne babba.
Babban kuskure kar a yi karatun Alkur'ani.
Ma'ana kar a yi musulunci.
Yawwa, ma'anarsa kar a yi musulunci, tunda mu malaman suna sun karantar da mu babu wata sallah da ake yin ta ba tare da an karanta Fatiha.
A babu.
To kaga a nan an ce kar a yi ibada gaba ɗaya. Hana karatun Alkur'ani bala'i ne mai zaman kansa.
Ƙwarai kuwa. Na saka.
Ya kamata a tsaya a ƙarfafa masu karanta Alkur'ani tun daga yara da ake cewa ƙolanni har zuwa titibirai har zuwa kan ainihin alaramomi. A ƙarfafa karatun Alkur'ani a ƙasar nan shine alheri.
Wato arama, ƙolawa su ne suwa kenan?
Yawwa, kolawa su ne 'yan ƙanana. Matakin farko. Mataki na gaba su ne titibirai. Har ana musu kirari, kai ba gardi ba, kafi gardi ke ta.
Titibiri.
Ya hike kolo shi ko bai kai gardi.
Wato tsaka-tsaki.
Titibirai tsaka-tsaki. Daga nan kuma sai a kai gardi. To a gardawa a nan ne wasu ka haddace Alkur'ani, su kuma su ne alaramomi.
Allahu akbar.
Saboda haka gaskiya karatu Alkur'ani akwai alheri a ciki.
Wato sun zauna sun yi karatun, sun yi karatu.
Sun Karatu. Abinda ake wannan allon nan da kake ganin sa, turmin dakan tilawa sai allo.
Allahu akbar.
Eh, turmin dakan tilawar da aka yi ta allo, an goga, Ba za a hada da wanda aka rubuta a blackboard ba.
An rubuta. An rubuta. A ina.
Ina.
Saboda ka waɗannan mutane kake albarkata jikinsu, gaskiya ta shige inda- sai dai a faɗi kaɗan bisa misali kawai.
Wai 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 wai.
Kwarai da gaske.
To alhamdulillahi, alarama Malam Hamza, ɗazu da ka fara jawabin nan, za mu so ka ƙarasa wannan jawabin na lokacin da ka dawo bayan ka haddace ƙur'ani nan, ka dawo ka zo ka ci gaba da karatun nan da sauran darussan nan. Ka ɗan ƙarasa mana wannan wurin don mu haɗa fa'idodin, mu ma mu ga wanda za mu iya ɗauka.
To alhamdulillahi, kamar yadda na yi bayani da farko, a duk lokacin da in dawo din ma, dan na matsayin titibiri ne, dan na fi tunda na riga na ban dai zama gardi ba har yanzu. Dan na tare da malami na Malam Hashimu a nan. Dan na zo ban zauna zaman kaina ba, sai zo gurin wani malami, Malam Hashimu. To a nan ne. To saboda haka, kamar yadda na yi bayani, tsarin makarantar inda za a yi karatu na dare ne muka yi bayani ai. Kaga dole za a samu gargari.
Ƙwarai da gaske.
To bayan gargarin sai inda ake hada, wato za a yi hada itacen a yi gwali. To akwai ɗan gwali bayan wannan, kuma akwai mai gwali ɗin. To shi ɗan gwali, wato shi wani ne zai ba da kansa. Idan aka jibga ice, aka jibga ice, aka zuba buya, aka ƙara buya, aka ƙara jibgawa, sai a sa wuta. In wutan ya kama, to zai ta Kowa yana kallon allonsa, da wanda yake kan gargari da wanda yake ƙasa bai samu kan gargari ba, in babban tsangaya ce, to duk kowa dai haske Kowa yana ganin allonsa yadda zai ta daka ya ta abin nan.
Ya daga hasken zai nuna masa. Tun da lokacin ba maganar lantarki Na haske, eh.
ya ta kwami. Yawwa, ya ta kwami, ai ta kwami, kowa yana kwami. To in wutar talafa, to sai a samu shi mai gwali, sai ya ɗauki ɗan gwali, wani ice ne dogo karfa haka, za a samu ya zo ya bugi icen. In ya buga ya buga, sai garwashin sai ya fashe, sai icen ya haɗu da ɗan uwansa. In ya bubbuga, to shikenan, kamar ka zuba kananzir, sai ya sake tashi.
Haskaka wuri.
Sai ya haskaka guri. To a wannan al'amura da ake yi, akwai kuma wanda suke da karatun, su ba sa kallon allon in babban tsangaya ce. Akwai wanda suke kawai za ka ga suna yawo suna tilawa. In kana cikin tilawan kana yi kana yi, in guri kamar ya maka zaure, dan ka san ana tilawa akwai wani guri zai ma To zaure, ma'anan zaure, sai ka ga gurin ya dan ma duhu ka, in ya dan ma abin nan, to sai ka dan shiga haka, sai ka ji wani ya kwaso setin inda kake.
zai zaure, eh.
Ya wuce, sai ka kama.
Sai ka kama.
Sai ku gara.
Allahu akbar.
To da haka ake dinga yi. To Allah ya sa muka dan zauna wannan gwargwado. Allah ya nufa dai, alhamdulillah, muka dan samu ƙarfin da abin nan. Sai kenan daga nan sai na yi sha'awar, na ji ana cewa Badawai. To ni ma na zauna a Badawai, yanda Mala Ali garuruwan nan da ya faɗa garuruwa ne na Badawai, kamar su Manguno da yake ya yi bayani, su Kuwa shine Kukawa da sauransu. To mun zauna a gurin Gwani Kwalo, na zauna, akwai Gwani Umara Kime, akwai Gwani Umara Silim, wanda nan kuma in ka je tsarinsu, su kuma da yake kowane guri da irin tsarinsu, su ba zancen su gargare su wannan taru din, su zallan karatu ne wanda yake kowane rukuni rukuni ne, tunda gurare ne kamar riga bare bari ne, amma yadda ka san Fulani haka suke.
Allah ya saka.
Duk shanu ne da su, zaka samu akwai mai shanu 200, akwai mai 1000, akwai mai ma sama da haka.
Allah ya saka.
Saboda haka Allah ya saka wa Sardauna da alkhairi. Mulki irin nasu, tun daga jikin Borno ya fara, aka fara yin famfuna har Mangun, har cikin, har Baga, saboda shanun da suke lungunan Badoyi ɗin nan za su fito su zo su yi abin nan. To daga nan kuma za ka yi ciki, ba wai na kan hanyar nan, na kan hanyar Baga su kaɗai ba ne, cikin Badoyi ɗin ma akwai guraren da suka yi wannan famfuna. To famfunan sai aka yi shi, har yanzu ba wani zancen sa lantarki ba, mai cibiyar ruwan aka samu, sai aka bar shi kawai, gurin ya zama kuman kogi.
Allah ya saka da alkhairi.
Har shi nome nome ake yi.
Allah ya saka da alkhairi a rama.
To mun zauna can inda muka zauna nesa da famfo. In rijiya ce, jaki ne yake jan ruwan ko abin nan saboda zafinsa.
Saboda Zafinta.
Yawan in aka zira aka zira, in kuka abin nan ruwan, to shikenan sai a ɗan sarƙafa jakin, sai a dinga koransa.
Karɓi.
Eh, karbin sai a lankwasawa a jakin, sai a dinga kora, sai ya je gab da wannan dan alaman da aka yi, iko Allah ya saba, sai ya tsaya. To ku kuma sai ku kama su ku Ku zo ku fito da shi.
Sai a fito da shi. Allah ya saka da alkhairi.
To kaga wanda duk ya kasance ya goyi bayan irin yanda yanzu ake walakanta almajirai, a zo a tara su kamar dabbobi, a zuba a mota, a ce za a kai su, wai za a mai da su garinsu. Ana kai su sai a musu shari'a, ce dukkansu suna da corona.
Allah ya sauwaƙe.
To kaga wannan ba fata shugabanninmu su gane wannan Qur'ani yana kawo alkhairai kuma yana kawo zaman lafiya a duniya ma gaba ɗaya. Na'am.
Arama akaramakumullahu, ko akwai wani ƙarin bayani da zaka jawo hankalin al'umma domin wannan fa'ida da muka samu na yadda kuka karanta Alƙur'anin nan kuka haddace shi, da wasu suke ganin su ba sa so a yi, suna nema su toshe, wanda hanya ce ta Allah. Idan babu wannan, ƙasar ma ba lafiya za ta samu ba. To ko ni jan hankali da za ka yi a cikin taƙaitattun waɗannan mintoci da muke da shi?
Allahu, mutum yana da hankali, ai ba sai an jawo hankalin ba, yana tare da shi.
Kowa ya san karatun Alkur'ani ni'ima ce, albarka ce ga wanda ke karatun da kuma mai sauraron karatun da mai goyon bayan karatun. Yanzu dubi malaman nan, ga sunan kowanne da Allah ya ba su hadda Alkur'anin, sai kuma suka bi hanyar sanin abin da Alkur'anin yake faɗi. Kaga ba mashayin giya cikinsu, ba ɗan ƙwaya cikinsu, ba ɓarawo cikinsu, ba ɗan kidnapper cikinsu, ba mazinaci cikinsu, ba mai luwaɗi cikinsu, ba mai sara suka cikinsu. To alkhairin da ke tare da waɗannan bayan Allah, alkhairin ba iyaka. Bari gaya maka, wanda dai ya haddace Alkur'ani a jikin wannan ya yi rubutu, to bayan haddar da ke zuciyar shi, to hannunsa ya haddace.
Wanda ya rubuta.
Wanda ya rubuta shi hannu yana hadda. Yanzu tambayi shi alaramma, yanzu irin masu wuyar rubutu irin su wala tahina manas, yanzu haka zuciyar shi ta haddace kuma hannunsa ya haddace. Da za ka ce rubuta mun, zai rubuta maka. Kamar su fasa ya kafi ka humullah, muna cewa baki goma magani goma. To in ka je rubuta maka, ba zai yi kan ɗin can da alarma ya faɗi ba, dan ya san can mene wurin, ba rarraba su ake ba, harfa ne guda 10, je ka ƙirga su. To kaga hannunsa ya haddace, saboda haka sannan zuciyar shi ta haddace. Don haka kaga hadda irin ta waɗannan malamai ta fi ƙarfin hadda ta yara a yau. Ko da an kira mutum doctor a hadda Alkur'ani, in dai a yanzu yayi ba wannan hanyar yabi ba, to hadda shi ba ta da ƙarfi kamar abin yanzu. Kaga ka ji da ya fara gaya maka haraji, da ya zo abi abi sai ya gaya maka iya yawansu. To haka shi wanda ya karatu na allo ya haddace sura kaza, wannan abin da ke cikinta babu a ko'ina sai a nan, ko kuma da sura kaza ne da sura kaza suke da irin wannan. Ko kaji wani wuri ya ce maka harfani, ko ya ce maka yasku, kamar bare bari din, duk za su gaya maka wannan, ko ya ce maka gade babu. To kaga haddar ba ta tsaya ainihin haddar karatun kadai ba, har hadda harafin guda nawa ne. Saboda haka hadda ta irin waɗannan malamai ba za a haɗa ta da ta yanzu ba. Yadda za ka gane, kaga kan shugaban musabaka ne. Yanzu in ka dubi yaran da suke zuwa yanzu su yi musabaka, a ce sun yi daidai, a ba su abin da Allah ya kaddara, aka ba su namba ɗaya ko kaza ko kaza, da kyaututtuka da nuna jin daɗi da addu'o'i. To da za ka bari shekaru 5 ko 10 su dawo, to wani da ƙyar zai ci na 10 ma.
Ko a zama ba shi.
Saboda me? Bai bi hanyar haddar da za ta zauna ba. Yanzu dubi alarma ya gaya mana wannan allo akalla ya shekara 50 yana rubutu, da fara rubutu a wannan allo shekaru 50. To wanda ya haddace Alkur'ani a haka, insha Allah abin da zai raba shi da hadda ita ce mutuwa. In ba mutuwa ba, zaure da alarma kallari ya faɗi, to ko ya yi wannan zauren zai zo ya gane hanyar da zai fita a zauren, in dai ya irin wannan hadda.
Ai Allah gata malam, Allah gata malam, akwai yaro da ya haddace Alkur'ani, amma haddar sai rabinta da Alkur'ani Raddul Azhani, rabinta sai da Qur'ani dan Damashki, bugun Damashki. Da ya zo yana hadda, muka ce masa to ya dinga duba alamatul wuquf na Qur'ani bugun dan Madina. Sai ce in bai ɗauko Raddul Azhani ba, ba haddar, saboda da ita ya haddace. Kaga wannan maganar da ka faɗa, da ya rubuta a allo, zuciyar ta haddace, hannun ya haddace. To Allah ya saka da alkhairi. Jama'a masu kallon mu, babu shakka mun fa'idantu da wannan darasi da waɗannan maluma suka yi mana. Allah ya saka muku da alkhairi. In Allah ya yarda, za mu sake samun dama mu sake gayyato waɗannan malamai domin su ƙara mana bayani na yadda karatun nan yake, ga ka'idoji, ga ka'idoji, ga ka'idoji daki-daki. Kuma za mu yi ƙoƙarin samo wasu alarammomin su ma su ba mu fa'idojin da za mu ƙaru na haddar da suka yi na wannan littafi na Alƙur'ani mai girma. Malam, Allah ya saka muku da alkhairi. A madadin waɗannan maluma namu alarammomi, ni da na gabatar da su, Aminu Yusuf Nuhu, nake cewa sai wani lokacin insha Allahu ta'ala.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
أنزلنا عليك
تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى، الرحمن على العرش استوى.
للمكذبين.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
الذي وعد الرحمن عباده بالغيب.